To sannan magana ta huɗu, a qaulu Tijjani innahu alaihi salatu wassalam lam yakhruj min mahallil wilada. To dan Allah bari ku ji wata ƙazanta. Wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yadda ake haihuwar mutane ba haka aka haife shi ba. Yanzu don Allah wannan daraja aka ba manzan Allah ko tauye masa daraja aka yi? Tauye masa daraja aka yi. Mun karanta a nan cewa Allah yana da halitta kala uku. Halitta ta farko shine abin nan kala huɗu, afuwan. Allah ya yi Annabi Adam da abin nan ba uwa babu uba. Ya zo ya yi Nana Hawwa'u da uba babu uwa. Ya zo ya Annabi Isa da uwa babu uba. Sai muka ce mu kuma sauran halittu gaba ɗaya Allah ya yi mu da uwarmu da ubanmu. Ina fata an fahimta. Tun daga kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ila yaumina hadha. To yanzu abin da Tijjani yake so ya faɗa mana, za mu karanta yanzu za ku ji, shine shi manzan Allah ba haihuwarsa aka yi kamar yadda aka haifi sauran halittu ba, sauran mutane ba. Bari ka ji. Ya ce ya ƙulu Tijjani, Tijjani yana cewa innahu sallallahu alaihi wasallama kharaja min tahti surrati. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito ne ta ƙarƙashin cibiya, shi ba haihuwarsa aka yi ba. Walam ya kharuju min muhallil wulada, bai fito ta inda ake haihuwar ɗan adam ba. Wa kaza gairuhu min jami'i ikhwanihi min annabiyina wal mursalina. To ba ma manzan Allah ba, duk annabawa gabaki ɗaya ba haihuwarsu aka yi ba. Haka Tijjani ya faɗa. Ga hinan Jawahirul Ma'ani, ka je ka karanta, wanda yake tare da Kitabur Rimah, Nuskatul Maktabatu Sha'abiyya, albabul khamis, babi na 5, alfasul salis, fasali na 3, fi isharatihi al abin nan ulwiya, fakara ta jim, shafi na abin nan, fakara ta jim, namba ta 2, shafi na 109, ka je ka karanta. Sannan a Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabul Buhusi wad Dirasat, fakara ta jim, fakara ta 2, shafi na 160 da ainihin wato 7, duka ya kawo. Da haka ka je ka karanta. Sun faɗa sun ce manzan. To dan Allah yanzu Malam Turayim da ya ce abin da kuke jinginawa Annabi cewa an haife shi da kaciya ba gaskiya ba ne, abin da kuke cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwalli, hadisi bai zo akan wannan ba, ba gaskiya ba ne. Don Allah da shi da wanda ya ce an haifi Annabi ta cibiya, waye ci mutuncin manzan Allah? Ina fata kuna fahimtar magana. So suna da irin wannan maganganun, amma suke ƙoƙarin su ce mana me? Wai mu ne muka ci mutuncin manzan Allah. Gashi nan shafi ne na kawo kuma a cikin littafinsu. Sannan iftira'uhu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi da'awal intisabi ilaihi, yayi da'awar danganta kansa zuwa ga manzan Allah. Wa min akadhibi Tijjani, daga cikin ƙarerayin Tijjani ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qawluhu annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nasabihi. Wai Tijjani ya tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yaya nasabarsa take, wa hal huwa min al abna'i wal auladi wa min al ali wal ahfadi. Shin shi Tijjani yana daga cikin ‘'ya'yan Annabi da yaransa da alayensa da jikokinsa? Fa ajabahu sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi anta waladi. Wai Annabi sai bawa Tijjani amsa ya ce kai ɗana ne haƙƙan da gaske, anta waladi, kai ɗana ne haƙƙan da gaske, anta waladi, kai ɗana ne haƙƙan da gaske. Karrara ha sallallahu alaihi wasallama salasan, sanda Annabi ya maimaita wa Tijjani har sau uku. Dan Allah ina suka haɗu har ya zama ɗan manzan Allah? Bari ka ji komanda. Tijjanin nan kwata-kwata gaba ɗaya da zuwansa da tafiyarsa kwata-kwata bai wuce shekara 200 ba, bai ma kai ba. Amma ya aka yi suka haɗu da manzan Allah shekara 1000 da wani abu, har Annabi ya faɗa masa cewa kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, har sau uku ya maimaita masa. Wa ƙara sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi ya sake ce mar bayan haka, nasabuka ilal Hasani bin Ali sahih, dangantakarka zuwa ga Hasan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib ingantacciya ne. Wa haza su'al, Kuma wannan tambayar da Shehu Tijjani yayi wa manzan Allah, waƙa'a ya ƙazatan lama naman, baki da baki suka yi da manzan Allah, face to face, ba a bacci ba. Shi ma karanta Jawahirul Ma'ani da wancan littafi da muka faɗa a babun alababul awwal a fit ta'arif, faƙara ta jim, shafi na 30 da shafi na 31, da kuma Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rimah, ishraf Maktabul Buhus wa Dirasat, shi ma faƙara ta jim, shafi na 18, da Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Shaykh Tijjani a fakara ta jim, shafi abin nan, shafi na ainihin wato 42, ya kawo wannan magana. Wannan ita ce magana ta shida ko ta biyar ne? Ta shida ne ko?